Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Baba Tchiani ya hiddo bayani, ya gaida duka 'yan Nijar, yana mana gaisuwa. Sannan kuma wata sabuwa daga Faransa da Amurka. Wata shahararren 'yan jarida Amurka ta hito bayani, ta ce shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da matar shi ko mijin shi sun sa a kashe ita wannan 'yan jarida. Menene sababi? Nigeria yanzu sun ce sun zamna da ƙasar Amurka, kuma wai har Amurka za ta tallafa ma Nigeria wurin tsaro da babban taro na ma'ilmanta na ƙasashen AES da suke yi, suna shirin taron ministrori, wanda kuma ana shirin ne babban taron shugabannin ƙasa na AES wanda za a yi shi a Mali kamar yadda muka sani a watan Disamba mai zuwa. Da farko dai bayani daga ofishin shugaban ƙasarmu na Niger, babanmu General Tchiani. Risala ta godiya. Cikin risalar nan Baba Tchiani ya gode ma duk 'yan Niger a duka garuruwan da ya tayi, ƙauyuka ko cikin manyan garuruka, ya gode musu na tarbe da aka yi mishi. Ya ce wannan hitawan da mutane suka yi da wannan tarban da abubuwa ma da aka bashi, Baba Tchiani ya ce abu ne wanda shi da kanshi ya taɓa mishi zuciya, kuma ya ƙara nuna mishi cewa 'yan Nijar alhamdulillah har yanzu akwai wannan alaƙan ta karama baƙo, ta girmamawa, kuma zuciya mai kyau ta 'yan Nijar. Baba Tchiani cikin bayanin shi ya ce fitan shi nan da ya yi a mota cikin duka Nijar ta ƙara bashi shi kanshi dama ya sasanta da 'yan ƙasa direct tsakanin shi, ya tantamna da su cikin taro da muka gani ana yi daban-daban a kowace jiha da ya ta yi. Sannan ya ce kuma abu ne wanda ya ƙara ƙarfafa yarda tsakanin 'yan ƙasa da ita hukuma. Baba Tchiani ya ce wannan hitan ta ƙara bashi shi kanshi himma ne ya nuna ma 'yan ƙasa na cewa ya zo ne na samun 'yancin kanmu, na cewa arzikinmu ya yi mana amfani, na cewa a yi tsaron ƙasa, na cewa kuma insha Allah zai kama don ya tabbatar da cewa ƙasarmu ta gyaru. Ya ƙara maimaitawa a cikin wannan bayanin gaisuwa ga dukkan ɗan Nijar gaba ɗaya da aka yi mishi wannan tarbe. Muna ƙara yi ma Baba Tchiani da tawagar shi gaba ɗaya fatan Allah ya huta musu gajiya, kuma da fatan insha Allah za a kama a ci gaba da aiki don a gina ƙasa daga su hukuman kuma tare da mu 'yan ƙasa. Idan mun dawo zancen shahararren 'yan jaridar ƙasar Amurka da ake kiranta Candace Owens. Wannan mace ce wanda ta yi watanni, ko mu ce ta huce shekaru, tana bincike cikin tabbacin cewa wannan wanda ake ganin matan Macron ce, shugaban ƙasar Faransa kenan, wai ita wannan macen daga bakin Candace da binciken take cewa tana da duka hujjoji na cewa wannan mutumin namiji ne kuma ya murƙushe Macron ne don ma ya tilasta mishi su zamna tare kenan. A cikin bayanin ta kwanakin bayan har sai da ta yi to ce za ta hiddo dalilai, amma wani abu ya hana ta yi to, kuma ta ce tun lokacin bayan Macron ya sa lauyan shi ya kiraye ta, ya ba ta tsoro, ya mata wani fargaba. Yanzu wasu 'yan kwanaki da suka huce sai ta hiddo bayani ta ce wani babban ma'aikaci da ya ɓoye sunan shi ya kiraye ta, ya ce mata ta yi a hankali tunda Emmanuel Macron ya sa a kashe ta. Ya ba da, ta ce daga bakinta a bayaninta ita da ta yi ta rubuta a faskinta na X, ta ce Macron ya ba da miliyan 1.5 kuma ya ɗauki a ma'aikata na jandarmerin su, a cikinsu akwai wasu 'yan Faransa, har akwai wani ɗan Isra'il, wai dan a kashe ta. Ta ce daga baya labari da ya hito na yau, ta ce kuma ta ƙara wallafawa a cikin shafinta na X, ta ce ta tuntuɓi hukumar ƙasar Amurka kuma ta ba su duka bayani, kuma ta ce ita a shirye take ta zo ta faɗi sunayen mutanen da aka sa don su kashe ta, bankunan da aka je aka zuba kuɗin a Faransa ko a Canada. To wannan abu cikin haɗari na cewa wai shugaban ƙasar Faransa ya sa a kashe shahararren 'yan jarida a ƙasar Amurka, gaskiya abu ne wanda ana nan duniya duka ana neman a bincika a tabbatar menene yake faruwa. Idan mun dawo har yanzu a ƙasar mu Niger, ƙara ƙarfin alaƙa, ƙara ƙarfin diplomasiyya, a jakada ambassador kin Niger da yake aiki a ƙasar Germany, Alman kenan, ya je ya aje takardun shi, shikenan zai fara aiki. Muna fatan insha Allah ya kawo ma Niger amfani, ya kama kuma dan mu mu ƙaru, kuma dan wannan alaƙan ta Niger da Alman ta gyaru. Nigeria da barazanar Amurka. Babban tawagan Nigeria wanda ya jagorce ta shi mataimakin shugaban ƙasa na wajen harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu kenan, ya tahi ƙasar Amurka, sun zamna da wasu manyan ma'aikata na ƙasar Amurka. Sun tantamna, suka ce da farko bisa harkar tsaro, daga bayanin suka yi to suka ce tawagan Nuhu Ribadu ta ƙara bayyana ma ƙasar Amurka rashin jin daɗin ta na tuhumar su da aka yi na cewa hukuma tana bari ana kisan Kiristoci a Najeriya. Suka ce sun bayyana haƙiƙanin menene yake faruwa a wurin. Ha daga nan suka yi bayanin na cewa wai Amurka za ta tallafa ma Najeriya da kayayyakin yaƙi, sannan kuma da bayanai kenan harkokin Renseignement, intelligence, leƙen asiri da sauransu. Amurka ba ƙasa ba ce da zaka yarda da ita na harkan tsaro, amma ko menene yake faruwa, muna fatan wannan haɗuwan da Nuhu Ribadu ya yi da manyan ma'aikatan ƙasar Amurka, muna fatan alal aƙalla za ta kawo ƙarshen wannan barazanar da Amurka take yi ma Nigeria. Kuma muna fata, muna sallah, muna addu'a, muna fatan cewa kashe-kashen da ake da sace-sacen da ake a Nigeria zai zo ƙarshe, da 'yan uwanmu maƙwabtanmu na Nigeria su ma su zamna lafiya. Mun gani daga wajen shi hashi da kanshi shugaban ƙasar Nigeria Bola Tinubu Ahmad har ma ya yi cancel kin wasu fitan shi da ya kamata ya yi babban taro da aka yi na G20, bai tafi ba. Kuma yanzu ana yin babban taro a Rwanda tsakanin ƙasashen Afirka da ƙasashen tarayyar Turai, European Union, shi ma ya ce ba zai tafi ba, kawai wai dan ya zamna a cikin Nigeria ya bibiyi dalla-dalla labarun da yake tafiya na harkan tsaro. Muna ma 'yan uwanmu Nigeria fatan Allah ya kawo musu tsaro a cikin ƙasarsu insha Allah. Ƙasashen AES, da farko ambasadan Algeria da yake aiki a ƙasar Amurka, wani bidiyon shi ya hito na kubcewa baki da yayi, yake cewa wai ƙasar Mali ai juz'i ma ne ya kamata a ce na Algeria, tunda gefen Malin nan da yake kusan Algeria wai mutane ne al'adunsu ɗaya, ƙabilansu ɗaya, kuma kawai kamata wai kawai a ce gefen Malin nan kawai ya zama gefen Algeria ne. Idan Mali ta hito tana tuhuma Algeria, tana cewa Algeria ce take tallafa ma 'yan ta'adda don su kawo mata an barazana a ƙasa, don su raba mata ƙasa. Yanzu gashi daga bakin ambassador, jakadan ƙasar Algeria da kanshi a zamna a ƙasa kamar ƙasar Amurka, ya hito ya kuɓuta wannan bakin don kusan da cewa haɗarin da ƙasashen mu suke, kuma don mu gane mu 'yan Nijar misali, mu gani da cewa dole ne idan Nijar tana kama ma Mali cikin wannan yaƙin ko kuma cikin tarzoman da ake yi a Algeria, don cewa ne da farko Mali ta kama mana lokacin da aka so a kawo mana yaƙi, na biyun kuma na cewa Mali ta fi Algeria gaskiya a cikin wannan tafiyan. Haka kuma har yanzu a ƙasashenmu na AES, babban taro da ma'ilmanta, expert da ake kiransu a Faransai, suke yi a Wagadugu. Taro ne wanda zai biyo bayan shi ministrorin harkokin ƙasashen waje wanda za su diba duk abubuwa da ya kamata a tantauna na tafiyan AES, bunƙasa arziki, tsaro, diplomasiya da komi da komi, don su shirya. In an ƙare an hiddo wannan bayanan, su ma ministrori sun ƙare bayanan su, za su ɗauko rahoton nan su kai ma shugabannin ƙasa, wanda za a zamna a yi shirye-shiryen taro na Desambar na shugabannin ƙasashen AES, wanda da an so a yi shi watan 6 da ya wuce, amma aka ɗaga shi. Manya-manyan decision ne za su hito daga ƙasashen AES. Wai sani a yi maganan kuɗi ko kuma a yi maganan maida confederation kinan ta zama federation kenan, mu zama kaman ƙasa guda ce. Kuma menene zai zo zuwa Disambar insha Allah. Fatan alheri muke, kuma mun yarda ma shugabannin namu na cewa insha Allah za su ɗauki decision dan 'yan ƙasa, dan ƙasa, dan gyaran ƙasa, dan kare ƙasa, dan bunƙasa ƙasashen mu insha Allah. Daga ƙasar Cameroon, Issa Tchiroma, idan kuna tuna, har yanzu bai yarda da cewa shi ya faɗi a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a Cameroon ba. Tun yana Cameroon aka yi zancen cewa an sa a kama shi, amma ya ce wasu sojawa wanda suna tare da shi suka kare shi har ma ya ɓoye inda yake. Yanzu bayani ya hito jiya na cewa Issa Tchiroma ya gudu ya tafi Nigeria, kuma yau wani sabon bayani ya hito na cewa shi Issa Tchiroma ya gudu ya tafi Gambia. Afirkan mu kenan, sai mu gani kullum in ana zancen demokarasiyya kullum kama karya ne ake, tun da tiya ne a ce an yi zaɓe, wanda ya cin, wanda yake ga shi ne ya ci, an ce bai ci ba. Sannan kuma wanda ake ga shi ne ya faɗi, Paul Biya, an ji an rantsar da shi da shekaran shi 92. Cameroon da muke fatan insha Allah su ma haka zama lafiya, kuma shi ma da fatan shi Issa Tchiroma, wanda daman da shi aka yi ta yi harkokin Paul Biya kin, shi ma lafiyan shi da ta iyalan shi gaba ɗaya. Labaranmu kenan na yau, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.